Turƙashi, alhamdulillahi, 'yan zanga-zanga a ƙasar Najeriya a jihar Kano. Masu saurare sun miƙa kukansu zuwa ga Allah mai kowa mai komai, Allah Subhanahu wa ta'ala. Yana wasa da yau nan, wato dai wasu daga cikin matasan jihar Kano da kuma dai manya suka fito wato dai fa sallan nan ta alƙunutu domin neman wato dai fa mafita a gurin Allah. Kamar da wato dai kalan mulkin da wato dai Bola Tinubu yake masu na mulkin kama karya. Masu saurare suka bi sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin labaran dake dake. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin masu saurare mu dawo kan labaran alƙunutu, bara mu masu saurare, bara mu garzaya wasu labarai daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Daga bisani mun dawo zuwa ƙasar nan ta Najeriya. Masu saurare. Masu saurare, ƙasar jamhuriyar masu idan muka garzaya zuwa ƙasar Nijar, za ku ji cewa an tura wato dai fa sojojin dakaran ƙasar dakaran ECOWAS, a sojojin dakaran ƙasar Nijar da ma kuma sojojin dakaran Burkina Faso domin wato dai zuwa wato dai Burkina Faso domin fa yaƙi da 'yan ta'adda. Masu saurare, idan kuma ka dawo gida Najeriya, za ku ji cewa sojojin ƙasar Najeriya sun hallaka wato dai 'yan ta'adda kimanin guda 100 ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, ƙasar nan kazalika idan kuma sannan hankali shin masu saurare, ku ji cewa shin wai wannan wato dai fa zanga-zangar nan da aka yi ta tafi a banza, ko kuma dai har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu za su tsaya su duba al'amarin. Masu saurare, an bayyana cewa wasu daga cikin 'yan kasuwa sun fara fitowa sun fara magana game da wato dai fa sallar da ake yi, game da sallar nan dai ta wato dai fa alƙunutu, yayin da suka ce tabbas fa wasu abubuwan wato dai fa ƙari ne daga kansu, ba wai daga gwamnati ba. Masu saurare, kai tsaye sai gyara zama tsaf domin jin labaran nan a halin yanzu. Amma kafin nan za mu so bayan ya kasance wannan shi ne fa kenan. Farko da ku tashar mana mai kada ku gaskiya ta kunna mana al'amuran sanarwa fa kamar. Yanzu kuma ga cikin nan rahoton nan. Alhamdulillahi, jihar Kano sun koma ga Allah sallar alƙunutu. Masu saurare, dama abin da ya kamata tun farko dama fa a yi kenan. Wato dai a koma ga Allah a roƙa wa wannan bawan Allah wato dai Allah. Domin saurare, idan in mai gyaruwa ne Allah ya gyara shi. Idan kuma saurare ba gyaru ba ne ba, Allah mana sauyi mafi alkhairi. Masu saurare, a ne tabbas mun san cewa fa an ɗauki hanya ta gari domin cewa fa an gyara ƙasar ta Najeriya game da roƙon Allah. Roƙon sarki saurare. Masu saurare, kan nan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, sai wata rana cikin labaran namu na jima mu huta lafiya. Sun ji kun da Allah mai kowa mai komai.